Bayan dai bayyanar bidiyon kasurkumin ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla da kuma Baleri tare da wasu kwamandojin nasa, yayin da yake kira ga Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnan jihar na Maradi akan bayyana wasu 'yan ta'adda a matsayin Baleri suka kama. Yayin da Turjin ya ce ƙarya ne, wa'annan ma ba 'yan ta'adda bane, haka zalika manoma ne kawai. Jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar so suke su burge duniya su ce cewa sun kama 'yan ta'addan Najeriya. Sai dai kuma gwamnatin ƙasar da kuma sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, za dai ku ji irin martani da suka yi wa 'yan ta'addan wato Bello Turji Kacalla da kuma nuna takaicinsu akan irin yadda 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya suka samu gurin sakewa hatta wa kafafen sada zumunta, musamman ma dandalin TikTok da dai sauran social media, wai 'yan bindiga sun samu dama suna hawa kuma ba tare da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta taka musu biriki ba. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin yadda mataimakin hafsan tsaron ƙasar ta Rasha ya kai ziyara ƙasar ta Burkina Faso, yayin da ya bayyana kan cewa za a ƙaro tarin jami'an tsaro zuwa ƙasar ta Burkina Faso domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a ƙasar. Sannan kuma da ƙarshe dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. Shi sa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su, tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan 'yan ta'addan da sojojin farautar bushiya da suka samu nasarar kamawa. Shin masu sauraro, kuna ganin ya dace jami'an tsaron sojojin Nijar ɗin su miƙa wa sojojin ƙasar ta Najeriya wa innan 'yan ta'addan, ko kuma kawai kuna ganin gwara ma kawai a kashe su a Nijar ɗin, tunda 'yan ta'adda suka fara sako bidiyo suna martani akan 'yan ta'addan da aka kama kan cewa ba 'yan ta'adda bane? Ko kuma a kun ana ku tunanin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da sojojin Nijar su ɗauka akan 'yan ta'addan da suka kama, waɗanda ake ikirarin Baleri ne da yaran Turji sama da mutum 69? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai bayyanan wasu bidiyoyi da sojojin ƙasar ta Nijar suka saki a kafafen sada zumunta da kuma yadda aka tattauna da 'yan ta'addan da aka kama, yayin da babban cikinsu ya bayyana kan cewa shine Baleri, kuma kazalika yana ɗaya daga cikin manyan hannun daman yaran kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla. Sai dai kuma jim kaɗan dai bayan sakan wannan bidiyo, Bello Turjin da kuma wannan hannun daman nashi wato Baleri da kuma wasu tarin kwamandojin nasa suka dai bayyana cikin wani bidiyo da muka sako muku su shekaran jiya, yayin da suke bayyanawa kuma da karyata sojojin Nijar akan cewa 'yan ta'addan da aka kama ake zargin 'yan ta'addan Najeriya ne kuma manya-manyan yaran Turji ne. Turji ce cewa shi wa'annan ba yaransa bane, kuma kazalika bai ma san da suke ba, yayin da dai daga cikin bidiyon har yake daga hannun wani a matsayin shine dai asalin Baleru kuma shine ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandojin nasa, yayin da dai har aka ji Turjin yana kiran sunan Abdurrahman Tchiani akan cewa ai gaggawan sakin wa'annan mutane da aka kama, wataƙila ma ba ma 'yan ta'adda ba ne, kawai manoma ne aka kama domin sojojin su nuna cewa sun yi bajinta. Sai dai kuma sojojin ƙasar ta Nijar sun yi martani akan cewa tabbas 'yan ta'adda suka kama, kuma kazalika sun kama 'yan ta'adda mutum 69, sannan kuma da Baleru, kuma kazalika akwai yare yaran kasuwar goma dan bindiga wato Bello Turji a ciki, wanda duniya ta san cewa dama can Bello Turji Kacalla mugun makarici ne, wanda in aka samu nasara a kansa yake ɓoyewa akan cewa ba samu nasara a kansa ba. Kuma kazalika sojojin Nijar din sun nuna takaicinsu irin yadda har 'yan ta'addan Nijar ke samu, irin yadda har 'yan ta'addan Najeriya ke samun dama suke iyawa kafafen sada zumunta suke gudanar da bidiyo da kuma zagin mutane, tare kuma da ɗora irin bidiyon mutanen da suka kashe, amma kuma an gaza kamo su. Idan kuma wani ya hau social media in ya zage wani daga cikin 'yan siyasa, nan take dai za a ga jami'an tsaro an tura sun kamo. Amma kuma shin menene yasa 'yan ta'adda har suke iyawa kafafen sada zumunta, musamman ma TikTok, suke yin abin da suka ga dama, amma kuma bayan tracing balantana ma a kamo su? Amma kuma idan da fararen hula ne, mutanen da ba ruwansu, wani ya hau ya faɗa irin nashi ra'ayoyin wanda ya saba da ka'idan gwamnati, to fa nan take za a ga an cika unguwansu da jami'an tsaro yadda ka san Sambisa za a je yaƙi. A kazalika dai dabannin 'yan Nijar da sun nuna irin nasu takaici akan irin yadda har yanzu 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a ƙasar ta Najeriya, wanda dai an ɗiba shekaru da dama, duk da ita ma Nijar ɗin tana fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro, amma na ta'addancin ko kwatankwatancin na ƙasar ta Najeriya bai kai ba, domin a Najeriya ma za ka samu ana kama wasu shugabanni da hannunsu a cikin ta'addanci, kuma kazalika za ka samu ana kama wasu sarakunan gargajiya waɗanda suke tallafawa 'Yan bindiga gurin ta'asa da kuma hana manoma tare da yin zina da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, domin kusan kullum dai a ƙasar ta Najeriya sai kaji 'yan bindiga sun kashe mutane sama da 10, sama da 20 a yankin jihar Katsina, Zamfara, Sokoto da Naija. Kuma kazalika zaka ji 'yan bindiga sun tare hanya sun banka motoci wuta. Shi yasa dai da dama dai daga cikin 'yan Nijar suke ganin cewa tabbas akwai sakacin gwamnatin Najeriya a irin ta'addancin da ke ci gaba da addabar ƙasar, wanda kuma matuƙar idan gwamnatin ƙasar ta Najeriya tana buƙatar gyara, ta san hanyar da ya dace ta bi domin kawo ƙarshen ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Najeriya. Shin masu sauraro, abin tambayar anan shine, musamman ma dai ga 'yan ta'addan da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta samu nasarar kamawa, shin kuna ganin ya dace da a miƙa wa jami'an tsaron da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya, ko kuma a kawai sojojin ƙasar ta Nijar kamata su ɗauki hukunci a kai, wanda hakan zai zama izina? Shin kuma masu sauraro, wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan wa'innan 'yan ta'adda da aka kama, waɗanda ake kyautata zaton cewa yaran kasuwar goma ɗan bindiga ne, wato Bello Turji Kacalla, duk da dai Turjin ya musanta akan cewa shi fa wa'innan ba yaransa ba ne? Idan kuma muka koma can ƙasar ta Burkina Faso, inda ministan harkokin wajen ƙasar ta Rasha ya yi alƙawarin ƙarin goyon baya ga ƙasar Burkina Faso wajen yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda a yayin wata ziyara da ya kai yammacin Afirka, a wani yunƙuri na cike gibin da ƙawayen ƙasashen yammacin Turai suka bari a yankin. Sergei Lavrov ya yi magana a wani taron manema labarai a Ouagadougou, babban birnin ƙasar ta Burkina Faso, a ranar Laraba, yayin da ya yada zango a ƙasa ta uku a ziyararsa baya-bayan nan a Afirka bayan ziyararsa ƙasashen Guinea da Jamhuriyar Congo. Rasha na neman ƙara samun goyon baya daga yankin a daidai lokacin da Moscow ke mamaye Ukraine gaba ɗaya. Yawancin ƙasashen Afirka a cikin 'yan shekarun nan suna nuna rashin jin daɗin su ga abokan hulɗarsu na yammacin Turai kamar Faransa da kuma Amurka. Masu koyarwa na Rasha suna aiki a nan kuma adadinsu zai ƙaru, in ji Lavrov. Ya ƙara da cewa Rasha tana taimakawa wajen horar da sojoji da jami'an tsaro na Burkina Faso. Ya ce, "Mun kawo kuma za mu ci gaba da kawowa, sannan kuma za mu ci gaba da samar da kayan aikin soji don taimakawa Burkina Faso ƙarfin tsaro da kuma ba ta damar kawar da sauran ƙungiyoyin ta'addanci da ke addabar ƙasar da kuma yankin Sahel." Lavrov ya ce ya yaba da matsayin manufofi da adalci na Burkina Faso kan yaƙin Ukraine. Ya ce, "A namu ɓangaren, a shirye muke mu ba da goyon bayanmu don yin adalci ga Afirka da ke ƙoƙarin 'yantar da kansu daga tasirin mulkin mallaka." Ƙasar Burkina Faso mai mutane miliyan 20 ta yi fama da tashe-tashen hankula a cikin shekaru 8 da suka gabata sakamakon tashin hankalin ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi da ke da alaƙa da Alƙa'ida da ƙungiyar ISIS da kuma faɗan da ake yi tsakanin dakarun gwamnatin da kuma mayaka a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Halin da ake ciki dai, Brigadier na ƙasar ta Burkina Faso ya nuna gagarumin jin daɗi a yadda Rasha take ci gaba da ƙara damuwa da lamurkansu, musamman ma dai abin da ya shafi tsaro na yankin Sahel, wanda kuma dubbannin al'umma ganin suke fa tabbas, wanda kuma suke ganin cewa tabbas ci gaba da mu'amalansu hakan yana ƙara musu goron gwiwa. Haka zalika dai kuma ƙasar ta Amurka tana dai zargin ƙasar China da kuma ƙasar ta Rasha a gurin mata kafafen da nukiliya. Ƙasar dai ta zargi ƙasar Amurka ta zargi Rasha da China da kawar da hankali kan makamin nukiliya. Wani babban jami'in Amurka ya ce ƙasashen Rasha da China da Koriya ta Arewa na ƙara kawar da hankali kan ƙera makaman nukiliya da suke cikin sauri. Birni Vadi ya ce sam ba su damu da takaita kera makamai ba, domin haka ya ce kamata Amurka ta ƙara adadin makaman da take fitarwa nan da shekaru masu zuwa. Mr. Vadi ya ƙara da cewa ƙasashen uku na da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu kan hakan. Halin da ake ciki dai, Amurka na bin tsarin takaita samar da makaman nukiliya 1,500 kamar yadda Rasha ta rantaba hannu kan hakan a shekara ta 2020. Sai dai daga bisani Moscow ta fice daga wannan yarjejeniya da ta sanya hannu, wanda kuma Amurka tana ganin cewa fa tabbas kamar ƙasar ta Moscow, wato Rasha, ba ta yunƙurin ganin an samu zaman lafiya a duniya.